Na'am, salamu alaikum. Jama'a, ina gaisuwa, ina gaida kowa, more especially wayanda ke gida. Na ce gida, garukanmu na Africa. Ina gaisuwa. Wallahi, shigowa na yau, wanga video ne zan yi, na san definitely da yawa ba su ra'ayi ko ba su ra'ayi da ba su jin daɗi da maganar da zan zo in ajiye yau. Magana ne da ya kamata mu zo mu ajiye saboda mu bari mutane su understand inda rayuwar Turai yake. Da ya kamata mu make it clear. Domin waɗansu ba su sani ba, waɗansu na gida ba su da idea me ke go on kasan waje. Jama'a, mu cire batun sha'anin waɗanda ke darga, ko waɗanda ke aikin banza, ko waɗanda ke sayar da ababai suke samun kuɗi da yawa, mu ajiye wannan gefe. Wannan ba batun su ma zan zo yi ba masam. Mu za mu yi batun waɗanda ke aiki, waɗanda ke tashiwa da safe su yi wanka su fita, su je su yi aiki. In aikin kan mai shi ne, ko mai shi na aiki under wani company ne, ko under wani boss ne, ko akwai whatever, wannan magana kansu zan zo yi wanga magana on their favor zan yi wanga magana. Ina neman mutanen gida mu sani. Gaskiya mu dukan mu mun taɓa zama gida muna rely kan wayanda ke Turai. Kamar ni da nake magana, father na shi ina Turai tun na kankani. Hope mu duka na kan shi, mun san definitely baban mu na America, ko yana Germany, I mean Libya, ko yana wani gari Canada, ko yana ko ina. Hope na kan kaman mun samu biyan bukatu, babanmu mu nan masu kuɗi ne. Haka ne kowa, majority kowa ke tunani. Yau, an mutum ya bar Ghana yau yonga, ya shigo Turai, 2 months da zai shigo, wanda ke gida yana mishi tunani kamar ya zama mai kuɗi. Wanda ke gida bai san system ya yake ba. Akwai wani yana garin ga for over 20 years, 30 years, 40 years. Na rantse da girman Allah. Yau in ka matse shi kana neman $1,000, wallahi bai da shi. Ba kuma bai da shi nan kamar maybe ya samu kuɗin ya ci ba ne. A'a. System Turai nan yanda yake aiki kenan. Akwai wani kuma ya zo yau, kamin next week ko next 2, 3 months, aikin da yake yin ya samu kuɗi yana tarawa. Maybe mai shin nan shi ma inda Allah ya yi shi kenan, inda Allah zai aje shi kenan. Amma ina nan ma sani ne, in general, mutum in kana gida, sai ka call wani daga Turai, ka ce, "Yankuri abokina ko yayana ko babana ko kanina ko ga rafanina ko wani ma neban ka ne kuna da fine ko manka ko diyanki," ka ce, "Yankuri, ina neman ka bani $1,000 ko 10,000 Ghana cedis." Shi mai shi ce ma kuma, "To na ji, ba ni wani lokaci kadan, in Allah ya so ya yarda, na yi ƙoƙarin duba irin ƙarfin da zan yi." Shi maybe wannan time ya kai, shi mai shi ya cire 1,000 Ghana kawai ya baka. Wallahi ka rena. Ya kamata ka gode da mai shi da mai sha duwa. Me yasa nake wanga magana? Ni aka da nake, excuse me, domin sha'anin programs da nake kan social media ga, na yi imani ba ni kadai ba, wayanda ke programs nan da yawa suna samun calls. Jama'a, ina samun calls. Kuma ba calls kawai ba, ina gamuwa da mutane cikin gari, mu samu da mishi time muna fira. Akwai pressure kan yan wayenmu da ke Turai. Na rantse da Allah, balle yanzu ma da da yawa ka zo wannan gari ba su da takarda. Masu samun takarda garin ga lucky ne, in dai maybe baka son kai aure, kai lucky, za ka spend maybe one almost kaman in kai aure kenan o, kada matanka maybe kuna nan together, za ka spend maybe wani, let's say kaman 2,000, 3,000 dollars don ka samu wannan takarda. Amma yanzu in za ka je ka yi ne irin wanda aka saba yi, kaga an kira maka 20,000 da dubu waraba waraba. Wannan magana ba su yi shi kan video ga. Da yawan da ke garin ga yau ba su da takardar nan, to su ake ba pressure. Akwai watan da na gamu da ta sakaran jiya, yau kuma wurin 3 days kenan. Ita da wani aboki na guda. Shin ce haka muna fira. Wala ita wai ummanta ke ba ta pressure, ta aiko, ta aiko, ta aiko. Ummanta o, ummanta ma da ya kamata ta understand rayuwa, ta yi mata addu'a, abin da za ta bata duka ta sa albarkar nan. Wai umman ke bata pressure, me yasa? Umman na da wata abuya. Ita abuyan, fortunately for abuyan, Tana da yara fudu. Yara fudun biyu mazan suna Europe, amma mata biyu, guda ta aure tana nan, gudan kuma ba ta aure ba tana nan. Duka suna da takardar hannunsu. Ita yanzu ta zo, ta bi hanya ne ta zo, alhamdulillah ta shigo, tana takardar aiki, tana social security, amma aikin dabaru ne. Aka yi aiki yau, gobe sha ce bari next week zo. Akwai wasu ayyuka haka ne. Wai ko mai yaran ita abuyan man za su aika da man su. In ta zo ta gaya da man, oh, ga abin da juyin suka aiko mini, ya kamata man nan ta call ta kuma, wallahi ba gani ba, wani kaza, hajiya kaza, duwanta kaza sun aika mata abu kaza. Ina neman kuma ki ƙoƙari, ki ƙoƙari ki aiko mini wani. Kun gane, she abin ya zama mata kamar pressure. Jama'a, irin wanga abubuwan ga akwai shi da yawa. Wallahi, kamar da na ce, in kana expect wanda ke Turai kuma mai shi nan mai arziki ne, to then ka think again. Ina garin ga almost 20, no, ma 20, da ni 23 years kenan. An riga mu mutane da yawa na garin ga tun mu muna kanana gida. Mun zo mun gansu kuma suna aje musu ba su bar mu gane kaman rayuwar nan ba rush ba ne. Arziki ba Turai ne, ba Turai ake samun arziki ba. Arziki na hannun Allah yake. Sayan gida, don Allah ina ba ku hankuri. Gashi nan sallah ya kai. Mu duka mun ga kuma inda dollar ya faɗi daga Ghana. In shanu na cost, for example, wani nawa ma ne, wani gaya mu wai kaman 130,000 Ghana cedis ko 13,000, ya ce mun ni wani ko ni muna baka na manta, babban kuɗi ne. To yanzu da dollar ya faɗi nan, wallahi ba kowa zai aiko da kuɗi a sai shanu ba. In mai shi aiko da kuɗi a sai rago, don Allah manage. In mai shi ma ya ce kamar a yi hankuri ga kaji a sai. Kana duba kamar, oh, me yasa bayan gidan mun ga su sun yanka shanu, ya kamata ni ma, ya kamata mu kuma mu yanka shanu. Ka ku yi wannan sam. Ku try ku understand mu. Wallahi, alhamdulillah, kana Turai, alhamdulillah, kana aiki, ka ci, ka sha, amma sometimes nan ba kowa kuɗi ke kai shi ba. Wani na aiki every week, maybe for example, an ba shi, mu ce, nawa ma zan ce ma da yake da wani ara, maybe $700 ko $500 ake ba mai shi every week. Wani kuma every 2 weeks bai karɓan $1,000. Wani aiki 2 weeks ake biya 700, 800 ake ba mai shi. Kuɗin daki mai shi kawai ya cross 1,000. Akwai wani yana sai ma da roommate kenan mawo, yana biya over $800. Kamin wata ya mutu, ya biya kuɗin light, ya ci abinci shi da kanshi, ga kuɗin telephone, ga yan gida ya aika musu wani abu. Wanga call, wanga ta call, wanga su call, ana call rough. Yau da muke garin ga, akwai wasu suna Ghana, wallahi sun fi ƙarfin ma wurin arziki. Suna nan da yawa haka nan. Don suna Ghana nan ba ganin su, ana kamar su suna Ghana. Amma wayanda ke Turai, mai shi na jin jiki, wallahi call da mai shi ke samu. Ina, kamar da na ce, ina fira da mutane. Ba wai kamar maybe ban ce wani ya call wani ya bashi kuɗi ba, a'a. Amma abin da nisa nake wanga video shine, in kana gida, ka call wani, ka tambaye shi kuɗi, sai ya ce ma kamar, okay, ya ji, ba ni lokaci. Don Allah, don Allah, ku yi shirin ku bashi lokaci. Ya aika lokacin mai zo ma ba ka ji shi ba. Ba rowa, ba rowa suka yi ba. Wani ma bai da kuɗin ne sam. Wani ya yake an biya shi ga kuɗin, ya shigo hannun shi, ya sa cikin accountin shi. Bills da ke kan mai shi. Jama'a, akwai yan biyan $3,000 every month o. Akwai yan biyan 1,500. Araha kura, araha. In kai kaje zaka live o, araha kura 1,400, 1,500. Kuɗin daki every month. Jama'a, jama'a, kuma gafara, wani load na wuce wannan, ga akwai noise. To ya wuce. Every month kenan o. To yanzu kai ka je aiki an biya ka 500, 600. A kullum na samun 1,500 every week. To wannan na maybe wadannan na suna da dan kuɗi kadan kenan, domin maybe kuɗin ɗakin mai shi bai kai kadan ba. Amma kakka ku duba abin da wani ke fitowa Turai ya zo gida, ya zo yana show up. Shi yasa kuna kama yan Turai duka suna jin daɗi, ba haka nan ba ne. Da yawa mu duka muna cikin, kamin tashi yau zan zo gida, ina prepare ne. Ina prepare kai ban tashi wannan yau gano gobe zan tashi wajen Ghana. In ba ya zama mini emergency ba. Kamin mutum ya tashi da shi gida, ya san kamar next 2, 3 months na je gida. Maybe riga ga da nake yi sun ga, wanda na sa ga Amurka kenan na sa. Amma da zo Ghana, ban yadda sa zo shi, na bar shi nan. Shin ne sai sabo, in sai sabo, in sai sabo, shin samu riguna masu sababbin riguna masu kyau kyau zalla, in sa cikin bag, don na san dan zo gida. Ba wai kuma dan zo in zo in show off ba ne, a'a. Na zo zan zo in zo in show off nan ne. Wani time nan, kamar wani abu ne kamar na zai maka na karya. Kamar dole za ka zo gida ka yi shiri mai kyau. Yasa ana ganin kan nan, ana ganin kana haske all the time nan. Shi yan gida suna tsammani kamar, oh, Turai kowa na haske. Wallahi kowa na da iko ya haske daga Turai. Amma aiki yake yi.
Ka tashi da safe, kana kwana ma kwanan ka bai shika ko half ba, amma abin ka tashi ne kai shiri ka wuce aiki. In ba ka je ba, gobe an kore ka, gobe an kore ka a sa wani wuri. Yanzu kuma za ka fara neman sabon aiki. Sa kowa na aiki, kowa na careful. Akwai suna drive taxi, kuma suna aikin home care ne, akwai aikin hotels, akwai wasu suna aikin office ne. Kowa da irin category da yake aiki. Amma abin da ke cikin duka shine, don Allah, don Annabi, don Allah kuma don Annabi, in ka call mutum ka tambaye shi kuɗi, komin kankanci kuɗin da zai baka, maybe ƙarfin shi kenan, ka rena, ka karɓi, ka mishi addu'a, ka ce ka gode, Allah ya sa albarka. Ka je baya, to na tambayi wani kaza ko wance kaza kuɗi, ta bani wanga kuɗi kankani ga ta bani ma ya mun madara sen madara sai ma ce ma kamar ma wo kuɗin ma ban kuma baka yi kamata kai ba. Ka karɓi, ka yi murna, ka yi murna, ka gode ma Allah, ka yi addu'a kan wannan kuɗi, ka ce Allah ya bara sa da rabo. Mun samu labari, ko wannan magana ko karya ne ko gaskiya ne, Allah kawai ya sani. Wai wadansu suna call ka ne intentionally, purposely, don ka ba su kuɗi, su doki kuɗin kan nan su kai wurin boka a yi maka mugu don a bata maka arziki. Haka ake cewa. Wannan magana gaskiya ne wo karya ne wo, Allah kawai suna ma duk wanda ke wannan abu, in gaskiya ne in ana yi, to wallahi kusa tsoron Allah, domin hakkin me shi baka kara win me shi ya baka ya biya sauran Turai yana wahala, amma ƙarshe wallahi abin ya koma kanka da yaranka. Sa muna roƙon Allah, don Allah, don Annabi, yan gida, ku muna hankuri kadan, ku muna duwa Allah ya ba mu sa da rabo. Bidiyon ganga ya yawa, akwai magana da yawa, mana cutting short na saboda ban so in ci da mutane credit. Sai sa assalamu alaikum, Allah kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.